Yarda da ke, yarda da ni, mi soyayya. Wasu sun yi fice a su, waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik, wallafar Mamuji. Washe gari tun ƙarfe 8 ta fita zuwa makaranta bayan ta gama shirya Farhat ta kai ta makarantar. Saboda kira da messages ɗin da Imrana ke ta danno mata, gaba ki ɗaya hankalinsa tashe yake, musamman da ta faɗa masa cewar da ita za a je Giza, sai ke jin kamar ya bi su, don har zuciyarsa ta fara bashi shawarar cewa ya aje wannan contract ɗin wanda ya riƙe shi, wanda ya hana rayuwarsa sakat, ballantana sukuni. Tana isa makaranta a can ta tarar da shi har ya riga ta zuwa. Da kallon mamaki daga ita har Afiya suke bin sa, musamman ganin duk yayi wani iri. Idanuwansa sun yi laushi kamar ma kwana yayi bai rantsa ba. Cike da tausayinsa suke kallonsa dukkaninsu, har da ita Nurin da idanuwanta suka yi raurau, hawaye na neman cikowa. Sansa na ƙara shigarta, ta tsaya dab da shi tana kallonsa. Cikin kulawa mai tsanani da taushin murya ta ce, "Imran, lafiya kuwa? Ba ka da lafiya ne? Ka samu ka yi bacci?" Kasa ba ta amsa ya yi, sai kallonta da yake yi kamar zai haɗiye ta. Afiya na ganin haka ta wuce ta bar sa nan tana ‘yar dariyarta. Motarsa suka koma suka jingina, a nan ya fara zayyana mata shawarar da yake son yankewa, ta ajiye aiki sai bayan aurensu tukunna. Ta girgiza masa kai tana cewa, "Kar ka yi haka, idan muka yi gaggawa a cikin al'amarin nan zai iya zuwa da tangarɗa fa, don Allah ka bi komai a hankali." Murmushi kawai yayi yana kallonta yana cewa, "Idan kuka tafi zan yi missing ɗinki, my love." Ta ce, "Ni ma zan yi missing ɗinka, amma fa ka ajiye maganar ajiye aikin nan, please." Gyaɗa mata kai yayi kamar ƙaramin yaro, sai hakan ya bata dariya sosai. Ta murmusa tana ɗan juyar da kanta gefe, daga nan suka fara hira yana ta faman sake langwaɓe mata. Ranar ko wani karatun kirki bata samu ta yi ba. Sai yamma da suka dawo, wanda shine da kansa ya dawo da ita, tun a gate yana ajiye ta ya juya ya wuce abinsa. Bata jin yunwa don ta ci abinci a makaranta, don haka wanka ta yi ta yi sallolinta. Tana idarwa ta sake haɗa sauran kayansu na tafiya, don yau da daddare za su bi jirgin dare zuwa Giza. Kasa zaune ta yi ta kasa tsaye, gabaki ɗaya ba ta jin nutsuwar zuciya da ta gangar jiki, daurewa kawai take yi. Amma wallahi tana cikin wani hali na tsoro da shakka na zuwanta can ɗin, saboda sanin matsayinta, kuma idan ta je can dole ta yi bauta kamar sauran bayi, matuƙar ba maganar zamtowarta Nagistati zai fito fili ba. Kuma idan hakan ta fito fili, dole ne a miƙa ta ga Nages ɗinta, wanda duk wannan ci gaban rayuwar da ta samu zai tashi a banza. Daga ita har Afiya ƙarfin hali ne kawai suke yi suna sakewa kamar suna cikin farin cikin tafiyar, wanda kowaccensu cikin ranta a matuƙar tsoraci take, kamar zuciyoyinsu za su yi tsalle su fito. Karfe 9 na dare jirginsu zai tashi, don haka suna sallame sallar isha'i suka fito. Masu aiki na janye da akwatunansu da suke kaman set don dukkaninsu iri ɗaya ne. Ita doguwar riga ce purple a jikinta, sai gyalen da ta yafa light purple, sai kuma handbag ɗinta da kuma wayarta da sauran 'yan abubuwanta ƙananu da suke ciki. Kafar ta sanye yake da flat shoe baƙi. Mota ɗaya suka shiga su biyu, ita da Afiya, Farhat kuma motar daɗinta ta bi. Har aka isa airport babu mai doguwar magana a cikin su sai yaƙen dole da suke zabgawa. Kai tsaye an gama komai nasu. Suna zuwa ta baya ƙofar 'yan first class aka bi da su suka shige ciki. Duk da hakan Malik na ta inda ba sa ganin sa, amma yana ganin su. Da haka jirgin su ya ɗaga, message ɗin Imran yana shigowa. Ko buɗewa ba ta yi ba, ta saka wayar tata a flight mode ta saka a cikin jaka. Doguwar tafiya suka yi mai nisa ta tsawon awanni masu ɗan yawa kafin suka isa, lokacin har ƙarfe 7 na safiya yayi. Airport ɗin cike yake da wasu irin matakan tsaro na musamman da aka baza a ko'ina saboda zuwan Malik da family ɗinsa. Motocin ɗaukar su guda huɗu ne, waɗanda suke na musamman ne, don kuwa dama don Malik aka siye su. Zamansa kawai suke duk lokacin da ya zo, kuma duk shekara ake sauya masa su ko ya zo ko bai zo ba. Cikin motocin alfarma aka ɗauke su daga airport ɗin, motocin tsaro suna gabansu da bayansu, aka nufi babbar masarautar Dela Giza da ke ɗauke da babban tarihin arzikin da ko'ina aka sani, musamman saboda ƙarfi da kuma girman mulkinsu. Duk yadda ake faɗar Dela ta Giza, Nura hankalinta ya yi mummunan tashi, saboda yau idanuwanta sun gane mata, don kuwa duk yadda take tunanin Giza ta wuce nan. Tsoro ne da kamewa suke shigarta daga tsagwaron dukiyar da idanuwanta ba sa iya kalla.
Don kuwa ita a yau ta ga abin da bata taɓa gani ba a rayuwarta. Dela ɗinsu ta can da suke ganin ta aljannar duniya saboda tarin dukiya da zallar mulki, ashe ba komai bace a kan nan asalin Dela Giza. Matakan tsaro ne ta ko'ina da askarawa da bayi, kowanne akan tsari, saboda mulki na wayayyen kai ne, mulki ne na masu ilimin Turai da addini. Rayuwar masarautar Dela Giza ta fi tsauri da matakan mulki da zuba zallar ikon sarauta, shi yasa duk inda ta kalla sai ta sauke kai ta ji jikinta yayi sanyi, musamman da ta ga yadda ake bawa Afiya girma kamar za a yi musu sujada saboda girmamawa. Haka ma duk wanda ka kalla ko a kuskure ne, babu wasa ko sanya ga dukkan wani wanda yake ƙarƙashin masarautar. Don kuwa ko doguwar sakin fuska babu tsakanin jinin sarautar 'yan Dela Giza da kuma bayansu ko kuma masu aikinsu, ba su san komai ba sai rayuwar mulki da iko cikin wadata da arzikin da ba su san yaya za su yi da shi ba. Babbar masarauta ce da ta yi huɗu zuwa biyar ɗin Dela ta garinsu, wanda wannan komai nata ba sai an faɗa ba. Kana shigowa za ka kame kanka da kanka saboda wasa ko laifi kaɗan sai ya yi sanadinka a shafe labarinka. Komawa ta yi, biya kawai take da sa'afiya ɗin don dai duk ta gama shan jinin jikinta ta kame kanta. Farhacin riƙe da hannunta ta ƙi sakinta saboda ita duk bata saba da kowa a nan ɗin ba. Afiya ce kawai ta san kowa kuma ta saba da kowa, har da rayuwar mulkin ita ma ta iya. Don kuwa take ita ma ta rikide ta koma Liliti Afiya Ubaidu Malik ɗinta, wanda ya sa Nuru sake kama kanta. Sun san ganin sa yanzu ko da suke ‘ya'yansa abu ne mai tsananin wahala gare su, don kuwa yanzu Malik ya fi komai tsada da wuyar gani a Giza, don kuwa tsaron da ke hanyar zuwa sashensa ko asalin sashen sarki bai samu tsatsauran tsaro ba kamar nasa. Saboda shi ne Malik na kujerar, kowa ya san shi ne sarki, kawai dai mulkin baya hannunsa ne, wanda shi ne ya so kuma bai tashi karɓa ba ne, don haka ya sa matuƙar Malik na Giza kowane irin tsaro da matakai ninka sake yi. Babban sashen da ke makale da na Annati mahaifiyar Malik, a nan ne masaukin su dama, wanda ya gama jin gyaran jin daɗin duniya. Bayi ne da masu hidimar su burjika katon babban ɗaki guda da ke gefen ɓangaren, wanda aka zuba musu gadaje irin na 'yan makaranta masu hawa bibbiyu. Su a nan suke rayuwa, aikinsu kawai shine duk ranar da iyalin Malik suka zo su ne masu hidima da su. Zama Nuru ta yi a makeken royal bed ɗin da ya fi kama da na kwanciyar mutum huɗu zuwa biyar saboda girmansa. Ga wani irin ado da komai na ɗakin ya samu, kana shigowa komai na masarautar ma kana gani, ka san kana cikin masarauta ne. Sauke wani marayan numfashi ta yi, zazzaɓin da ya kama ta yana sake ƙarfafa a jikinta, don kuwa ita dai bata ma san menene matsayinta da za ta ɗauka a nan ɗin ba. Shin mai raino ko kuwa baiwa ko kuwa nagestati? To idan nagestatin ne, to nagestatin wace ce? Dafa ta Hafiya ta yi tana zare ɗan kwalin kanta da ke naɗe da dogon gashin kanta. Ta zauna tana miƙar da hannuwanta a gaje ta ce, "Nuru, yaya aka yi ne?" Ta ce, "Babu komai." Ɗan dagowa ta yi jiki babu ƙwari ta kalli Afiya ɗin. Sai ta sauke kanta tana jin kallon Afiyan ido cikin ido yanzu ba nata ba ne. Ƙila ko za su koma yadda suke sai sun koma gida. Cikin sanyin harshe ta ce, "Headache ke damuna, amma ina ga gajiya ce za ta sauka idan na huta." Cikin kulawa Afiya ta ce, "Sorry." Gyaɗa kai kawai ta yi tana sake ɗauke kallonta daga kan Afiya ɗin. Wanka suka yi, suka sanya wasu dogayen riguna na alfarma waɗanda aike ne na musamman daga sashen Annati. Babban makeken falon suka fito har zuwa dining wanda yake shaƙe tab da kalolin abinci da abin sha tare da snacks da kuma fruit. Kowanne sai ɗaukan ido yake yi yanda aka jera su kamar mutum 10 ne za su ci abincin nan. Zama suka yi, Farhat na gefen Nuru saboda wata irin makalewa da ta same ta tun zuwansu, saboda Farhat ɗin na tarshen son shiga mutane masu yawa irin haka. Shi yasa ma ko a can dad ɗinsu ya hana bayi ko masu aiki da yawa. Saboda ko bayan Farhat shi ma baya son guri da mutane da yawa komai girman gurin kuwa. Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali suka ci abinci suka ƙoshi suka koma falo suka zauna. Aka aika wa da sanarwa gurin Annatu cewa za su zo gurin ta kawo gaisuwa nan da mintuna kaɗan. Tun da saƙon zuwan su ya riske ta, farin cikinta ya ƙara bayyanuwa, saboda a duniya idan akwai abin da ta fi so da ƙauna shine Malik ɗinta da 'ya'yansa, wanda kullum addu'arta shine Allah ya ƙaro wa Ubaidu 'ya'ya masu albarka, saboda tana son ganin zuriyar Ubaidu Malik ta yaɗu, amma ga dukkan alamu ƙila hakan ba mai yiwuwa ba ne, saboda matarsa kowa ya lura kuma ya fahimci ba ta son yawan haihuwa. Dan faɗuwa gabanta yayi da tunanin wani zance na binciken da Nagez ya bayar wanda ya faɗa mata yana ganin kamar Ubaidu Malik baya tare da matarsa. Saurin rufe fararen idanuwan da ta yi cikin wani irin hali na damuwa mai tsanani ta ce, "Ya Allah, ka bar wannan zancen akan Malik ɗina, don kuwa har abada ko a mafarki Ba ta fatan a ce hakan ya zama gaskiya, don kuwa saboda wannan zancen da Nagis ya faɗa mata, ciwon zuciyarta ne ya tashi, wanda ta sa aka buga wa Malik ɗin don kawai ya zo ta tabbatar da abin ko hankalinta ya kwanta. Sai da Afiya ta tabbatar da zuwa yanzu saƙon ya isa gurin Hannati kafin suka ɗungumo zuwa gurin nata. Tana sake kama kanta. Farhad dai na makale da ita, bayi guda uku na bayansu. Faɗar tsari da kyawun sashen mahaifiyar Malik ba mai faɗuwa ba ne, sai dai kawai a ce masha Allah da wannan daula. A babban falonta na ƙurya suka tadda ta, suka shiga da sallama ɗauke a bakunansu, banda Farhad da ta saki hannun Nuru ta yi gurin Hannati da gudu ta faɗa jikinta cikin tsananin farin ciki. Farin cikin ganin su ya hana Hannatu rufe baki, ta buɗe wa Afiya hannunta ta ƙaraso da sauri ta rungume ta tana cewa, "I miss you so very much, Annati, na yi kewarki sosai." Murmushin farin cikin Annati ta saki ita ma cikin yare da muryarta mai tsananin taushi da dattako ta ce, "Masha Allah, Liliti ta kusa zama mata a gurin mai gagarumin sa'a. Ya Allah, ka albarkaci rayuwarku gaba ɗayanku." Suka amsa da amin dukkaninsu har da Nuru da ke tsaye tun farko ta kasa ƙarasowa. Idanuwa ta zuba wa Nuru da ke tsaye tana kallon su cikin burgewa, suna haɗa ido ta yi saurin sauke kanta tare da zubewa ƙasa. Ta durƙusa tana cewa, "Barka da hutawa, Annati." Har lokacin kallonta Annati ke yi saboda kyawun Nuru da yanayin kyawun fatarta da ke haskota. Hakan yasa take mata kallon 'yar sarautar Dela ce. Ta buɗe baki cikin kulawa ta amsa mata tana maido kallonta kan Afiya ta ce, "Wannan wace ce?" Cikin sauri Farhat ta ce, "Anti Nuru ce, ta daɗe a gidanmu." Da mamaki ta sake kallon Nuru tana kallon Afiya da ta share zancen don ba ta son faɗan matsayin Nuru na 'yar ta ya zama da aka kawo musu ita, wadda su tuni suka ɗauke ta a matsayin 'yar uwa ta jini wadda take wa kallon wani ɓangare na rayuwarta, don kuwa ƙauna ce mai ƙarfi a tsakaninsu. Jawo wani zance Afiya ta yi ta hanyar cewa, "Nuru, ƙaraso ki zauna a cikin mu mana." A ɗan kakkama ta ƙaraso amma bata zauna ba, sai ta zauna a ƙasa tana cewa, "Hakan ma yayi." Ganin Nuru da Farhat ya sa Annati bata yi wa Afiya maganar mahaifiyarsu ba, wanda Afiya ta lura da hakan hankalinta ya tashi sosai matuƙa, musamman ba ta son a yi tambayar nan a gaban Farhat don za ta faɗa cewar mam ɗinsu ta tafiya ta bar su. Ba su bar sashen ba sai dare, suna zuwa wanka suka yi suka kwanta, amma banda Nuru da ta fara waya da Imran. Kasa bacci Afiya ta yi tana saƙa da warwara. Babban abin tsoronta nan shine dole ita Annati za ta tambayi mom ɗinsu, don kuwa Malik ko sun yi maganar da Annati ba zai taɓa faɗa mata komai a kai ba. Ita kuma duk ƙaryar da za ta yi na kawo wani excuse da za ta ce ya hana mom ɗin nata zuwa ba zai shiga ba. Don kuwa Annati za ta gane komai daren daɗewa, don haka take buƙatar lokaci wanda za ta yi amfani da shi ta shirya iyayenta kafin a gano komai. Da wannan tunanin ta yi barci ta kuma farka, sai washe gari da za su je yawon ziyara cikin masarautar zuwa sashe-sashe na 'ya'yaye da sarauniyoyin Giza shine ta bi su, sai dai ta yi da na sanin bin su, don kuwa sake tabbatar da rashin darajar ta yi, shi yasa bata kuma gigin bin su ba idan za su fita. Ta kama kanta kawai ta zauna a guri ɗaya, sai tunanin gida da iyayenta ya dawo mata kamar sabo. Duk yadda Afiya ke zamewa Annati saboda kar ta samu damar yi mata maganar mahaifiyarsu, yau da kanta ta je gurinta don tabbatarwa da kanta jita-jitar da yake son fita na rabuwar iyayenta ɗin. Saboda shekaran jiya da jiya duk sashen da suka je sai an yi tambayar matar Malik guda a ce bata zo duba Annati ba, wani irin uzuri ne wannan? Hakan ya sa hankalinta ya tashi matuƙa, saboda tabbas kamu kowa zai yi nasa tunanin daban-daban. A ce Annatin Dela Giza mahaifiyar Malik guda a ce matarsa bata zo duba ta ba? Tabbas zance ya fara bayyana. Take ta aika sako na musamman ga mahaifinta na cewa akwai karatu mai muhimmanci a makaranta, suna da buƙatar komawa, kuma tana roƙonsa da ya koma tare da su, saboda shi ne jigonsu, ba zai so komawa ba tare da su ba. Hakan da ta yi sai ya sake saka Annatu cikin shakka da mamaki, saboda saƙon Malik ɗin sai ya biyo ta gurinta yake isa gurin Malik ɗin, don haka sai ta aika aje a kawo mata Farhat ba tare da sanin Afiya ba. A gurin ta ranar Farhat ta kwana, da daddare bayan sun yi shirin kwanciya, ta kalli Farhat ɗin tana shafa mata kai cikin kulawa ta ce, "Farhat, me yasa mamanki bata biyo ku ba? Bayan ga Abal ɗinku da ya fita ayyuka ya zo duba ni." Kai tsaye Farhat ta ce, "Mum ta tafiyarta, muna ta kuka ni da Afiya. Daɗi ma da kansa ya ce idan ta tafi kada ta sake dawowa." Wani mummunan bugawa zuciyar Annati ta yi har sai da ta dafe, don kuwa kiris ne ya hana ciwon zuciyar nata tashi. Duk da haka wani irin raɗaɗi da tashin hankali take ji. Idan da gaske ne Malik ya rabu da Laila kuma har zancen ya fito, babu ta yanda za a yi ya karɓi mulkinsa. Don kuwa kaf a tarihinsa sarakuna ba sa sakin matansu. Wannan wace irin masifa ce haka?
Cikin tashin hankali ta sake sanya harshenta ta ce, "Tun yaushe ne ta tafi?" Farhat ta ce, "Tun kafin Anti Nuru ta zo ne. Ta yi tafiyarta muna ta kuka har da Afiya, amma tun da Anti Nuru ta zo daga Dela, Jekari ce ta kawo mana ita, shikenan muka raina kuka, saboda Anti Nuru tana so na sosai, kuma kullum tana min pancake da komai nake so. Kuma Daddy ma tana masa abinci, kuma ya mafi na su Mom Sara daɗi. Wallahi Anti Nuru ta fi mom ɗinmu. Saboda ita ba ta bari na ina kuka, kuma ta ce ba za ta tafi ta bar ni ba, kamar yadda mom ta yi. Kuma ta ce idan sun yi aure da Uncle Imran ma za ta tafi da ni." Wuta Annatu ta ɗauke ga baki ɗaya, numfashinta ya fara yankewa tana dannewa. Zufa kuwa kamar tana cikin ɗakin gashin biredi. Da ƙyar ta iya daidaita numfashinta ta kalli Farhat tana nazartar zantuttukanta ɗaya bayan ɗaya. Tana fahimtar su, tana kawa inda Farhat ta ce Jekari ta kawo musu Nuru daga Dela, sai kawai ta tsaya a nan ta shafa kan Farhat ɗin tare da kwantar da ita tana mata addu'a har bacci ya yi awon gaba da ita. Falon hutawarta ta isa ta zauna tare ɗaukar wayarta ta nemo lambar Jekadi ta danna mata kira. Cikin girmamawa mai girma Jekadi ta ɗauki wayar tare da zubewa a ƙasa tana jerowa Annatu gaisuwa cikin tsananin girmamawa. Na mintuna 2 kafin ta ce, "Bayanin komai nake so na Nuru, yarinyar da ke zaune a gidan Malik." Tsit Jekadi ta yi tana juya zancen, zufa na karyo mata. Cikin tsananin ladabi da girmamawa ta yi ƙasa da kai kamar a gaban Annati ta ce, "Allah ya taimake ki Annati, ki min afuwa na fara tambayo izinin faɗar wannan magana a gurin Kalib." Annati ta faɗa a hankali cikin mamaki, duk da dama ta san dole sai da sanin Kalib Jekadi za ta yi komai. Katse wayar ta yi ta nemo lambar Kalib ɗin da kanta. Kira uku ta yi sai a na huɗu ya ɗaga. Ita ma ta yi ƙasa da murya ta hau gaisuwa cikin tsananin girmamawa. Tana sake tambayar sa manyanci. Shiru ta yi bayan gaisuwar, ta ma rasa ta inda za ta faro har sai da ya yi gyaran murya a kame ya ce, "Ki yi maganar ki, kada ki damu, Kalib zai duba koma menene." Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya taimake ka, idan ban yi shishigi ba ina son sanin wace ce yarinyar da Jekari ta kai gidan Malik." Murmushin manya ya yi kai tsaye ya ce, "Nagistati ɗinsa ce saboda ya rabu da matarsa." Hawaye ne suka cicciko mata ido ta ce, "Allah ya taimaki Kalib, na gode, Allah ya ƙara girma. Ina fatan ban dame ka da kiran da na yi da daddare ba." Ya ce, "Ba komai Annati, Allah ya taimake mu duka. Maganar rabuwar Malik da matarsa kuwa kin san me ya dace ki yi, wato shiru, saboda fitar hakan barazana ce ga Malik." Ta ce, "Insha Allahu Kalib ba za a yi hakan ba. Na gode sosai, a huta lafiya." Kasa daurewa ta yi sai da wasu irin hawaye masu zafi suka gangaro mata. Saboda wannan masifa ce a gurinta babba. Ta yaya za ta hana fitar maganar rabuwar Malik da matarsa? Jekari ta kira, a nan Jekari ta fayyace mata komai na yanda rabuwar take, wanda ya sa ran Annatu ɓaci sosai. Sai yanzu ne ta gano dalilin ƙin barin a yi maganar da Afiya ke yi saboda kare mahaifiyarta kada mutuncinta ya zube. Kaso ɗaya a daren Annati bata rintsa ba, don kuwa ko Nages ba za ta bari ya ji wannan zance ba, tunda zargi kawai yake yi, za ta bar shi ne ya yi ta zargin nasa kawai ba tare da ya tabbatar ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake